Kamar shi Albani a sahiharsa ya kawo hadisin, ya inganta duka biyu, ya inganta su, ya saba Ibn al-Jawzi, ya saba Ibn Taymiyya, ya ma yi wa Ibn Taymiyya naqadi akan cewa bai kyauta ba, cewa matsalan ba sagun raddi ga shi ya wuce gona da iri, sai kuma da ya matsaye abin da ya faɗa Ibn Taymiyya muni shine Musa saƙon da hadisin yake ɗauke da shi. Ya ce abin da Shaykhul Islam yayi bai ba, hadisi sahihi ne. To amma da ya matsa gaba me yayi? Sai ya zo da abubuwa na tawila tawila ba dilai, fa ata bi ma la yaqillu khubsu an al khubs alladhi radda alai. Munin abin da bai gaza munin abin da yake wa raddin ba. Ba zan tsawaita ba ita wannan mas'alar. A hadisin da ya inganta na nan a silsilatul ahadith sahiha na 4 a shafi na 355, hadisi mai lamba ta 1761. Kuma alhamdulillah, kama yumkinu mutala'atu ma radattu bihi alaihi, ni ma kuma alhamdulillah na zura guga ta tare da ban isa komai ba, amma innal maqadira idza sa'adat alhaqat al'ajiz bil hazimi. Na riskar da raddi lazi'i ga Albani, raddin da ina tabbata ko bai kai na waɗancan fararen ba, bai gaza ba. A muƙaddima juz'i na 2 daga shafi na 225 zuwa 242. Walil alhamdu, ba sai na kawo wannan magana ba tunda akwai ta a muƙaddima, kuma na fassarta gun. Mai neman wajen wannan bayanin ya iya neman karatun da aka yi.